Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina mana barka da warhaka. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. Insha Allahu rabbi, yau na kawo mana tsarabar azumi, guzuri mai girma, guzuri wanda ya tara sirrika masu ƙarfi tun daga kan surorin Alƙur'ani har ya zuwa salati da kuma kiran Allah Subhanahu wa ta'ala da sunayensa tsarkaka da kuma sirrika na malamai daban-daban, insha Allahu rabbi, domin samun jalabi da kuma dafa'i a cikin wannan azumi mai alkhairi da albarka, ta yadda za ka inganta rayuwarka da shekararka baki ɗaya. In Allah ya yarda, duk abin da kake nema kake so na farin ciki, na wadata, na buɗi, na kariya, da yardar Allah kai wannan aiki, Allah zai baka. Ga falalar azumi, ga falalar yin aiki. Allah ka ba mu sa'a da nasara. Amin ya hayyu ya qayyum. To, wannan sirri da na kawo mana, na zo mana da shi yau, babban saƙo ne kuma babban sirri ne kamar yadda na faɗa muku. Domin sirri ne wanda mafi yawan lokaci malamai suna ɓoye shi. Sirri ne na rubutu kuma sirri ne na karatu, amma amfaninnikansa da yawa. Kamar yadda na gaya muku, akwai dafa'i, akwai jalabi da dai sauran abubuwa. Ba tare da mun ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bayanin mu gadan-gadan. Idan aka ɗauko Alƙur'ani mai girma, ana ɗaukar manya-manyan surori da suke cikin Alƙur'ani kamar Suratul Waƙi'a da Suratul Ɗaha da Suratul Zariya. To, ku sani waɗannan surori fa ba wai karatu ba ne kaɗai, asirai ne na ruhaniya wanda yake shiga jikin mutum ya bi ko'ina da ko'ina a jikin shi ba tare da wani shamaki ba. Akwai sirri, kuma na gaya muku sirrin ma na wannan surori rubutu ne. To, me yasa rubutu ya fi sauran abubuwa ko karatu saurin shiga jiki? To, mutane da yawa suna tambayar akan haka, me yasa rubutu ake shan shi? To, magabata sun koya mana cewa akwai wasu matsaloli da suke cikin jikin mutum wanda ya shafi hassada da baƙin jini da kuma kambun baka da wani taɓe-taɓe na haramun da sauransu, da kuma mugayen antaka na ruhaniya wanda suke maƙalewa a cikin jiki. To, idan kuka karanta, kuka yi addu'a ko kuma kuka yi rubutu, duka yana da kyau a tafiyar ɗan adam. Idan aka yi addu'a, tana kare mutum ne daga waje. Ku sani, idan kai addu'a tana karewa ne kafin abin ya zo, tana karewa, Allah ya tsare shi tun kafin ya zo. Amma idan ka sha, to haske ne na ayoyi na Alƙur'ani wanda suke ratsa jijiyoyin jikinka da tsokar jikinka da ɓargon jikinka da ƙashin jikinka. Kuma yana wanke dukkan datti da duhu da ke tare da sarƙaƙiyar da take cikin jikin ɗan adam, musamman waɗanda suka zauna ko suka daɗe a cikin jiki, waɗanda suke hana mutum ci gaba. Wanda idan ka sha su ko ka yi amfani da su, za ka ringa fitar da wani kwarjini na daban bayan Allah ya yaye ma dattin da yake cikin jikinka. Za ka ga wani haske, wani ni'ima, wani nutsuwa a cikin jikinka, tamkar ka canja rayuwarka ne gaba ɗaya. Daga duhu na abubuwa marasa kyau su dawo alkhairi. Misali, daga talauci zuwa hasken arziki, daga baƙin ciki zuwa farin ciki, daga fargaba zuwa nutsuwa da dai makamantansu. To, shi yasa kowanne da matakin shi kuma kowanne da amfaninsa. Karantawa da amfaninsa, rubutawa ka sha da amfaninsa. Idan muka tafi gadan-gadan muka faɗaɗa bayanin mu na waɗannan surori guda uku, Suratul Waƙi'a wacce ita ce sarkin sura ta arziki, sai kuma to wannan surar dai, kamar yadda muka sani, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana cewa duk wanda yake karanta ta a kowace dare, to talauci ba zai taɓa shi ba. Ya kake gani idan mutum yana rubuta ta kuma yana sha? To, malamai sun ce a fannin asrar, idan aka rubuta ayoyinta gaba ɗayansu ko kuma ayoyi ukunta na farko na surar, kuma aka rubuta da tawada tsarkakakkiya, tawadar ruhaniya wacce aka haɗa ta da su zafaran da dai sauran mahaɗanta, aka sa ta a taurari kamar yadda ake sa ta dai da yadda dai ake haɗa ta, tana zama tamkar maganaɗisu ne na janyo dukiya.
Kuma tana sa mutum ya rinƙa samun buɗi ta hanyoyi daban-daban da wanda ma bai yi tsammani ba. Sai kuma suratul Ɗaha. Wannan sura makulli ce kuma kwarjini ce, kuma makulli ce ta kwarjini kamar yadda aka sani. Suratul Ɗaha tana da wani sirri na musamman wajen sanya wa mutane kwarjini a idon al'umma da kuma samun buɗi da kuma samun farin jini da kuma buɗewar harƙalla tsakaninka da al'umma, ta yadda mutane ba za su ringa jin shakku ko tsoro yin harka da kai ba, domin za ka zama mai gaskiya kuma mai kwararar da alkhairi. Da yardar Allah da amincewarsa za ka ga abubuwa suna ma sauƙi. To haka nan kuma malamanmu suna gaya mana cewa idan aka karanta, idan aka rubuta wannan sura ta suratul Ɗaha, aka rubuta ta, to tana karya dukkan wani baƙin jini da yake tattare da jikin mutum. Kuma za ta sa mutum ya zama tamkar wani zinare, kowa zai rinƙa son sa kuma zai ringa kishin sa, sannan kuma zai ringa taimaka masa ko kuma zai so haɗa harƙalla da shi da yardar Allah da amincewarsa. Sai kuma suratul Zariya, wacce sura ce mai fitar da dukiya kamar yadda aka sani. Akwai aya wacce take cikin wannan sura mai alkhairi da albarka, suratul Zariya, ayar da ake cewa bismillahir rahmanir rahim inna Allaha huwar razzaqu zu quwwatil matin. To wannan aya ita ce ake rubuta domin ita ce zuciyar arzikin musamman na wannan aya. Idan aka shigar da ita a cikin wannan haɗi, cikin wannan rubutu, tana taimakawa sosai, sannan kuma tana ƙara tabbatar da kariya da dukiya ya tabbata a jikin mutum kuma ya ringa shigowa inda mutum yake, kuma tana sa kuɗi ya zama mai alkhairi mai albarka. Ku sani muhimman abubuwa da ya kamata a sani a waɗannan rubutu. Ba rubutu ba ne kawai na ayoyi kawai, rubutu ne na sirrika, kuma muna yin wannan rubutu sannan kuma muna ba da shawarar yadda za a yi waɗannan rubutu. Idan za a yi wannan rubutu, idan kuka kula ga wani hatimi da na sa, to ana dubawa ana sa wannan hatimin ko a yi hatimin daban a haɗa da surorin daban. Sannan kuma idan muka tashi, in ta wajen mu ne za a yi wannan rubutu, to mukan duba sunan mutum da sunan mahaifiyarsa domin mu fitar da adadinsa, mu fitar da adadinsa na ruhaniya domin rubuta masa daidai waƙafi, daidai adadi da yake buƙata wanda zai fisshe shi kuma zai mai tasiri a cikin jikinsa da yardar Allah da amincewarsa. Sannan shi da kanshi wannan hatimi da kuka gani hatimi ne mai ɗimbin sirri. Hatimi ne na sura da kuma aya, suratul Fatihatul Kitabi da ayatul kursiyu da laqad ja'akum, sai kuma hatimu Sulaimana. Wanda na san ko ban ce komai ba ‘yan uwa kun san amfanin su kuma kun san tasirin su da ƙarfin su, musamman a jiki da kuma karantawa da kuma yadda ƙarfin su yake a cikin ruhaniya, wanda idan an tashi duka ana rubuta wa mutum da kuma bayanin yadda zai amfani da shi domin samun cikan muradi da buɗi na alkhairi insha Allah. Idan aka ce za a rubuta muku waɗannan rubutu, za a shigar muku da sunayenku suma a ciki da na mahaifiyarku domin lissafin ya fita a ilmul huruf kenan, domin a samu abin da ake so, sannan a gaya wa mutum daidai lokacin da ya kamata ya yi amfani da shi ko ya sha ko kuma lokacin da ya kamata ya ba wa zuri'arsa. Sai dai ina ɗan gargaɗi da ɗan shawara kaɗan akan yadda za a yi rubutun nan ga wanda za su yi ta wajen su. Masha Allah. Idan za ka yi rubutu ko kana da mai rubutu, to ka tabbatar wanda zai yi wannan rubutu yana da tsafta kuma yana da kyan zuciya ko kuma yana kiyayewa, sannan kuma mutum ne wanda yake kiyaye sallah, ba mutum ba ne mai wasa da sallah. Sannan ina so ku sani aikin asrar ba wasa ba ne, dole ne wanda zai wannan rubutu kamar yadda na gaya muku ya kasance in na ce tsafta, tsafta tun daga cikin zuciya ya kamanta har kuma tsafta ta zahiri, ko mutum mai sallah wanda yake kuma da izini na yin wannan aiki. To idan aka yi shi kuma aka yi shi da wannan tawada da na faɗa, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ci nasara, musamman a ce ƙarin ƙari domin bunƙasa wannan. Idan aka kai maka rubutu ko kuma idan ka ɗau wannan rubutu, to ka zuba ma'ul wardi a ciki, sannan kuma ka ringa ɗan kunna turaren sandal a ɗakin ka ko a inda kake. Wannan yana taimakawa sosai gurin ƙara ƙarfi a cikin jikinka da kuma tabbatar da ruhaniyyar alkhairi da albarka Dawwama a inda kake ko kuma sauka a inda kake da yardar Allah da amincewarsa. Sannan ƙarin shawara da zan baku mai mahimmanci a tattare da kowa. Ku sani idan kuna cikin wani ƙunci ko cikin wani baƙin ciki ko kuna cikin buƙatar wani abu, ba kawai give up za ku yi ba, kuma ba naɗe hannunku za ku yi ba. Sannan ba tunani za ku ringa yi kamar ga abin ya tabbata a zahiri kuna faɗa amma zuciyarku tana cike da tsoro ba. A'a, dole sai ka sa zuciyarka ta gamsu akan cewa lallai wannan abun ba makawa da yardar Allah, Allah zai baka. To wannan ne zai sa ruhaniyya su gane cewa eh, kana son abun nan, sannan ruhaniyyarka ta ringa janyo wannan abu Allah ya saukar maka da shi. Wannan shawara ce mai mahimmanci da ya kamata a ringa kula, a ringa kiyayewa, domin sau tarin yawa wasu suna yin aiki ne ko kuma suna yin asrar ne ko suna karɓar asrar ko kuma suna amfani da asrar cikin waswasi da tunanin ko zai yi ko ba zai ba. Duk abin da za ka yi, ka kiyaye kuma ka saki zuciyarka akan cewa da yardar Allah ba makawa, in dai aka ga bai yi ba, kawai Allah ne bai bada ikon yi ba. Saboda haka Allah ya taimaka, Allah ya bamu sa'a da nasara alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. In Allah ya yarda, duk wanda yake buƙatar wannan rubutu zai iya yi mana magana, za a rubuta masa, za a basa insha Allah. Da haka nake muku fatan alkhairi, ma'assalam.